Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 54 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Mardiya, tunanin me kike yi haka? Tambayar da Ammi ta watsa mata ya sanya ta dawowa daga tunanin da ta yi zurfi cikinsa. Nutsuwa ta aro ta yafa a kanta kafin ta samu damar magana ta soma faɗin babu komai. A yanayin fuskarta ta fahimci bata gamsu da abin da ta faɗa ba. Hakan ya sanya ta ƙara cewa, Ammi, wannan ruwan rubutun kuma kina ganin ita yarinyar za ta yi amfani da shi? Ina saka ran hakan, domin in ta yi ma amfani da shi kanta ta yi wa ba wani ba. Kuma Ammi kika ce na neman tsari ne. Kallon da ta watsa mata ya tirsasa mata yin ƙasa da idanuwanta. Sai da ta ɗauki lokaci ta ce, iya haka na ce, ko kina da matsala da hakan ne? A sanyaye Gimbiya Mardiya ta jijjiga kanta alamun a'a. Shiru ne ya ɗauki falon na tsawon wasu mintuna kafin Ammi ta kawar da shirin ta hanyar cewa, ke yanzu da abin da yake faruwa baya damun ki, balle har ya miki ciwo a cikin ranki yi? Cikin rashin fahimta da son ƙarin bayani Gimbiya Mardiya ta ɗago tana duban ta. Duk irin kulawar da Faruk yake nuna yarinyar nan bai ishe ki takaici ba ko? Akan idonki komai ya afku. Kin ga yanda ya rikice akan ta, ban taɓa ganin ya nuna damuwarsa akan wani abu irin haka ba. Numfashi mai zafi Gimbiya Mardiya ta fesar, tana jin wani abu wanda ta kasa fasalta shi cikin zuciyarta na menene. Ita kanta zuwa yanzu ta fahimci tabbas tana buƙatar Yarima cikin rayuwarta. Sai dai baƙin da ya riga ya idanuwanta ne ba zai taɓa gogewa ba. Ita ma fa matarsa ce Ammi, kuma tana da haƙƙi a kansa. Da hanzari Ammi ta datse numfashinta, na san da haka, amma ke ma dole ki iya ludayinki domin mijinku ne shi baki ɗaya. Kanta kawai ta gyaɗa mata tare da mata sallama ta fita tana saƙa da warwara a cikin ranta. Tun da Yarima ya fita daga sashen Ammi ya wuce sashensa. Tsit falon yake sai kamshin turare da ya gauraye da na AC. Sai da ya ɗan zauna kafin ya wuce ɗakin Amira ya wuce don duba ta. Bai same ta a ciki ba, hakan ya sa ya wuce nasa ɗakin yana tunanin inda ta je. So yake wanka ya fara shirin hawan da za a yi da yamma kamar yadda yake a al'adance. Motsin da yake ji daga cikin ɗakin umminsa ya sanya shi leƙawa. Carab idanuwansa suka sauka a kanta tana zaune gaban umminsa tana manna mata jan lalle a tafin hannunta. Tsayawa yayi yana kallon ta ba tare da ya ce da ita komai ba. Haka nan bai ƙarasa cikin ɗakin ba. Bai san meye ma'ana da yanda ake fasalta tasirin su a cikin zuciya ba. Amma tabbas duk wanda ya nuna mahaifiyarsa kulawa ko da a cikin kalamai ne, yakan yi nasarar kwashe kaso mafi yawa cikin zuciyarsa tare da yin zaman kane-kane a cikinta. A jikinta ta ji ana kallon ta, don haka ta waigo ta hango shi tsaye ya zuba mata idanuwa. A zahiri idanuwansa a kanta suke, sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci ya yi nutso cikin kogin tunanin. Murmushin da yake saki shi yake bata mamaki don ba kasafai ake ganin murmushi akan fuskarsa ba. Awarwaron hannunta da ta kaɗa ya ba da sauti shi ya dawo da shi daga tunanin shi. Ganin ta tsare shi da ido alamun tuhuma ya sanya shi wayancewa ta hanyar ƙarasowa cikin ɗakin. Ya yi wa kansa mazauni kusa da umminsa tare da riƙo hannunta da yake sanye da ƙunshin. Wane irin lalle ne wannan? Jan lalle ne na gargajiya. A ina kika samo shi? Lubuna na saka ta nemo shi. Har yanzu idanuwansa yana kan umminsa ya kuma cewa, dama kin iya yin sa ne? Ta gyaɗa kanta, na iya. Ta amsa a gazarce. Kansa kawai jinjina ba tare da ya kuma cewa komai ba. Yallaɓai, baka ce yayi kyau ba. Ka ga ma fa lalle kariya ne daga abubuwa da yawa. In ji bakin da baya ƙarya manzon mu. Ya ɗago ya ɗan dube ta saboda wani baƙon lamarin da ya ji sanadin yanayin da ta yi zancen. Cikin shagwaɓa tana ɗan turo bakinta gaba. Takaitaccen murmushi ya saka kafin ya furta, ke da baki da lafiya ma me ya kai ki yin wannan aiki? Kawo kawai na saka mata lallen. Ni fa lafiya ta ƙalau. Malama, ciwo dai ba shine mutuwa ba da kike gudun a ce baki da lafiya. Ya ƙara shi zancen yana kashe mata ido ɗaya yana kuma ƙunshe dariyarsa.
Tasowa ya dawo kusa da ita, "Ba ni lallen." Sai da ta toshe hancinta da tafukan hannayenta kafin ta miƙo masa lallen. Ya bi ta da kallo yayin da take ƙoƙarin tashi, ya saurin riƙo hannunta. Da ido ya mata alama lafiya. Ba na son warin lallen. Kafin ta gama maganar amai ne ya taso mata. Babu shiri ta tashi ta ruga ban ɗakin da ke cikin ɗakin ta soma yin aman. Sai da ta yi sosai gabaki ɗaya ta galabaita. Ta wanke fuskarta ta fito. A ƙofar banɗakin ta kicibis da shi, ya riƙo ta suka isa suka zauna. Ya zaunar da ita akan cinyarsa tare da daidaita fuskar su. Ƙoƙarin tashi ta soma yi tana satar kallon Ummi. Ya riƙe ta yana yi mata raɗa a kunnenta. Hankalinta baya kanmu. Me yake damun ki? Babu. Ko dai na kirawo dakta ne ko mu je asibiti? Da sauri ta ce, "A'a, lafiya ta ƙalau, kawai zuciyata ce ke tashi." Tana ziddare zancen ta nasarar tashi daga jikinsa, ya riƙo hannunta cikin kula ya ce, "Ki kula, ba ke kaɗai ba ce ba fa." Bata amsa masa ba illa ci gaba da satar kallon Ummi da take yi. Ta rankufar da kanta da alama bacci ta yi. Isa wajen ta ta gyara mata kwanciya. Ya saka mata lallen sannan suka fito. Ɗakinsa suka nufa, ta taimaka masa ya shirya tsaf cikin cikakken shigar da yake nuni da cewar shi ɗin jinin gidan sarauta ne. Ammi ta ba da wani ruwan rubutu ta ce ki yi amfani da shi, zai taimaka ƙwarai da gaske. Na bar shi a falo, in mun sauka sai ki ɗauka. A hankali yake furta kalaman daki-daki, wanda in ba kunne ka kasa sosai ba, ba lallai ka ji abin da yake faɗi ba. A isar mata da godiya ta kafin na je da kaina. Kallo ɗaya ya mata ya kawar da kansa yana ƙara kallon kansa a cikin madubi. Tun kafin a je ko ina tuni ya ji kayan sun ishe su, sun takura mishi. Sosai yake ji gabaki ɗaya sun mishi nauyi. Haka suka sauko falon a jere yana labarta mata akwai liyafar cin abinci a daren yau wanda za a yi a ɓangaren Fafi. Cak ya tsaya haka nan ya dakata da bayanin da yake. Tsayuwar da ya sanya Amira kallon cikin falon, Gimbiya Mardiya ce tsaye riƙe da wata roba a hannunta. Ta mayar da dubansa zuwa gare shi. So take ta gano firgicin da ke cikin idanuwansa. Kafin ta jefa mishi tambayar da ke maƙale a zuciyarta, tuni ta ga ya tafi wajen Gimbiya Mardiya wanda suke kallon kallo. Me kike yi da wannan robar? Umar, akwai muhimmanci a maganar da za mu yi da kai, ka saurare ni ka bani aron lokacinka. Babu maganar da ya rage tsakanina da ke. Ya kai aya yana fusge robar da ke hannunta. Gabaki ɗaya jiya ta gama dagula masa ransa, zuciyarsa har wani suya take masa tare da zuwan masa har wuya. Har yau bai mance irin cin mutuncin da ya tsaya cikin falon nan tana zazzaga mahaifiyarsa ba, har da ikirarin cewar ita bata yi gadon hauka ba. Kai zai amfana domin kai ya shafa. Ta yi zancen cikin ɗaga sauti tana nuna shi da ‘yan manuniyarta. Tsabar takaici bata san sanda hawaye suka ciko mata idanuwanta ba. Rashin kulatan da bai yi ba ya ƙara dagula mata lissafi. Cikin takaici ta ce, "Da za ka sa wa ranka haƙuri ka saurare na tabbatar daga baya sai ka zo ka gode min. Ka haɗa hannu da ni domin kashe wutar da take ƙona ka shekara da shekaru. Ka saurare ni domin gano sila da salsalar wanzuwan abubuwa da yawa. Ba zan yi maka tilas ba, amma duk lokacin da ka ji ka shirya sauraron abin da nake tafe da shi, ina maraba." Har ta gama magana idanuwanta ba su daina tsiyayar da ƙwalla ba. Sake da baki Yarima yake binta da kallo. A tarihin rayuwarsa kaf ba zai iya cewa ga ranar da ya ga tana ƙwalla ba, ko a zamanin ƙuruciya balle yanzu. Haka kawai zuciyarsa take saka masa haƙiƙa akwai wani babban lamari. Maganar da ta zarce da shi ya dawo da shi cikin hayyacinsa daga karatun wasiƙar jakin da ya afka. A ƙarshe ina so ka gane wani abu guda. Ba duk wanda yake maka dariya ba ne masoyinka. A lokuta da yawa waɗanda kake tunanin su ne jinin jikinka, bango kuma madogararka, waɗanda za su yi maka rumfa a yayin da ake tsaka da kwaɗa zafin rai, su ne na gaba-gaba wajen daƙushe rayuwarka. Ka nutsu ka yi tunani, ba a neman maƙiyi a nesa domin na kusa ya fi shi saurin illa. Tana gamawa ta juya ta wuce ɗakinta tana share ƙwallar da ta jiƙa mata fuska. Cikin sanyin jiki Amira ta iso gabansa ta amshi robar da yake shirin sakinta zuwa ƙasa. Za ta soma magana ya ɗaga mata hannu. Kar ki manta da liyafar da na sanar da ke, ki shirya kafin lokacin. Iya abin da ya faɗa kenan ya fita ya bar ta.
Da aikin tunani kafin ta ja ƙafafuwanta zuwa ɗakinta. Tana shiga ta zube a kan gadonta tana rasa kuka tamkar ranta zai fita. Har ta manta ranar da ta irin wannan kuka a rayuwarta, sai gashi yau a dalilin Yarima ta yi kuka har da ƙwalla, wanda ita kanta ta gaza gane takamaiman na menene take. Shin na tausayinsa ne ko kuma na zafafan kalaman da ya watsa mata da suka yi nasarar karya lagonta? Sai da kanta ya soma sara, numfashinta yana toshewa waje guda kafin ta tayi ta zauna. Duk yanda ta so ta hana kanta shiga cikin wannan lamarin, amma ta kasa samun goyon bayan zuciyarta, sai ma kitsa mata take yi lalle ta binciko komai. Ƙara fashewa ta da wani kukan, ta jawo ɗaya wayar ta ta danna wa Linda kira. Bugu uku ta ɗauka. "Linda, ina buƙatar taimakon ki." Mutuwar tsaye Linda ta jin yadda Gimbiya Mardiya take rera kuka tamkar ranta zai fita. A kiɗime ta fara jefo mata tambayoyi. Wata na bin wata. "Diya, me yake faruwa ne, ko mutuwa aka yi miki?" "Ni ce dai nake dab da mutuwa." Daga nan ta labarta mata duk abin da yake gudana, tana kuma neman taimakonta akan yadda za ta ɓullo wa lamarin. Musamman akan gano wace Binta 'yar ƙasar Nijar mazauniyar cikin garin Niyami. Numfashi mai zafi Linda ta furzar cikin damuwa ta soma magana. "Diya, kar ki yi kuskure, ina jiye miki tsoron ki zo ki yi nadama daga baya. Kin sha sanar da ni alkhairin Ammi gare ki. Ga kuma na kowa da take a masarautar, musamman kuma Yarima. Kina tunanin a irin kalamanta za ta iya cutar da wani abin halitta? Balle kuma Yarima, wanda kowa na shaidar irin son da take mishi da kuma kulawar da take bashi." Ita ma numfashi ta sauke kafin ta amsa cikin faɗin, "Ni ma har wani sashin na zuciyata bata aminta Ammi za ta aikata hakan ba, amma na ga wasu bayyanannun alamomi masu ƙarfi da suka yi rinjaye a bisa wannan sashin. Ina so ki taimaka min ki haɗa ni da waɗanda za su yi min bincike a can Nijar ɗin akan ita Bintan. Ina so na samu cikakken hujja a hannuna kafin aiwatar da komai. Linda, ki taimaka min na ceto rayuwar Yarima." Shirin da Linda ta yi ya sanya ta zarewar da kunnenta don tabbatar da kiran ya tsinke ne ko kuwa. "Me yasa kike son ceto rayuwarsa? Ko dai kin fara san shi ne, Diya?" "Na gaji da komai, na gaji da wannan zaman, na gaji da ɓoye-ɓoyen nan. Zan zaƙulo komai, duk abin da yake a ɓoye. Sannan daga ƙarshe na gurfanar da kaina gaban iyayena na sanar da su komai. Ko da hakan na nufin faruwar komai, na shirya." "Diya, ki nutsu ki yi tunani." A zafafe ta soma magana alamun ta fara fusata. "In za ki taimaka min ki taimaka min, in kuma ba za ki iya ba ki sanar da ni." Cikin kwantar da murya ta soma magana. "Kin san babu abin da za ki nema a wajena ki rasa shi, Diya. Ko ma menene, yanzu ya kike so a yi?" "So nake yi a bincika min wace ce Binta Nijar ɗin nan. Meye kuma alaƙarta da Ammi, sannan a binciko abin da suka aikatawa a ɓoye. Zan tura miki lambar ta sai ki ba waɗanda za su yi aikin nemo ta. Ni kuma daga nan zan riƙa bibiyar kiraye-kirayen Ammi da duk wani motsinta akan idanuwana." "Yanda kike so haka za a yi." Daga haka suka yi sallama, Gimbiya Murdiya ta koma ta kwanta ta lumshe idanuwanta. Hawaye suna ƙara gangarowa idanuwanta. Ta yi alƙawarin kai kanta ga Abba ta sanar da shi komai na sakinta da ta nema daga wajen Yarima da zarar ta bankaɗo sirrikan da suke ɓoye. Ta daɗe kwance a wajen aka kiran a la'asar, ta tayi ta sallah sun babu nutsuwa. Ta faɗa ban ɗaki ta wanka saboda gabatarwar lokaci. A kowace shekara rana irin ta yau duk suke haɗuwa. Duk ahalin masarauta a sashin Fafi bayan an sauko daga hawa. Kamar kowace shekara kuma yake a tanade cikin tsarin masarautar, wannan sallar ma an gudanar da hawa na sarki da muƙarrabansa. Ya zaga cikin gari har zuwa cikin gidan gwamnati suka gana da gwamna. Har suka dawo Yarima bai sake jikinsa gabaki ɗaya ba. Kayan da yake sanye da su sun takura mashi tare da uzura masa. Babu abin da ya fi buƙata a yanzu fiye da ya gan shi gida ya sauya kaya. Sai da suka yi sallar magariba a cikin gidan gwamnati kafin suka juyo cikin masarautar. Sashin su Khalil ya wuce, suna shiga ya soma warware naɗin rawanin da yake kansa ya cillar. Kallonsa Khalil yana murmushi ya ce, "Sannu malalaci." Hararar shi ya kafin ya mayar masa da martani cikin sigar solaya. "Sai yanzu nake ƙara girmama ƙoƙarin da su mai martaba suke yi da suke ɗaukan tsawon lokaci cikin wannan shigar. Ai ni na ci gaba da yin irin ta.
Take zan yanke jiki, sai dai a zo a gaba na numfashi. Dariya suka fashe da shi har da ƙyalƙyalewa. Sulalewa ya kan kujera Khalil har idanuwansa yana kawo ƙwalla saboda hawaye. Sai da ya tsagaita kafin ya soma cewa, ai kuwa kai ma ka shirya don komai daren daɗewa yana nan zuwa kanka. Ai barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Take Yarima ya ɗaure fuskarsa kamar bai taɓa dariya ba. Yana duban Khalid ya zabga mishi harara. Haɗe da cewa ba na son maganar nan Khalid. Na riga na faɗa muku tun ba yanzu ba cewar mulki ko kuma sarauta baya gabana. Dole kuwa ka dinga sako ya cikin lissafin ka biyayye. Kai da jinin sarauta ne, jikan sarki ɗan sarki, kuma kai ma sarki ne da yarda Allah. Tun da ya fara magana Yarima yake bin sa da kallo har ya kai aya bai kula shi ba. Illa kallon da yake bin shi da shi na jan kunne da gargaɗi. Afuwan, ban yi don ɓata maka rai ba. Nan ma shiru ya bai masa magana ba. Tashi ya yana zare babbar rigar da ke jikinsa. Sai mun haɗu a liyafar da za a yi. Kayan naka fa na bar maka. Ya yi zancen yayin da yake fita daga falon ya bar sashin gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama.